Idan kana so ka fara neman kuɗi, ko kuma kana so ka fara kasuwanci, ko kuma kana so ka fara wani sabon harƙalla ko wani sabon kasuwanci, to wannan shawarar naka ne. Ka tsaya ka saurare ni da idon basira. Ka sani cewa idan har ba za ka iya neman kuɗi ba tare da kuɗi ba, to idan ka samu kuɗin ma ba za ka iya neman kuɗin da kuɗin ba. Da yawa mutanenmu suna tsayawa neman jari a farkon fara neman kuɗinsu. To da yawa kuma kaso masu yawa daga cikin wanda ake ba wa jari suna lalata kuɗin. Dalili kuwa shine ba su da experience. To mai wayo shine ko da yau kana da miliyan 5 ɗinka da za ka yi jari, to sai ka ɗauki ₦1 miliyan ka sa a dukkanin harkar da kake so ka yi. Saboda me? Ka fara gurzawa, ka fahimci harkar, ka gane yadda take tafiya. Saboda ko ka yi asara, kana da backup ɗin da za ka iya farfaɗowa. Ka sani cewa da sannu-sannu ake zuwa. Idan ka ce za ka yi gaggawa, kai kawai yau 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 za ka yi komi perfect, saboda kawai ka ga wani wanda yake shekara 10 a kasuwancin yana cin riba, yana fancaka da kuɗi, ka ce kai ma irin shi za ka yi, to tabbas za ka iya durowa ka faɗo kuma ka karye. So kuma ba fatan da ake ba kenan. Ka fara da kaɗan. Wannan kawai shi ne. In ma kana da burin wai kai kana so ka zama babban ɗan kasuwa, kar ka zauna a gida kullum kai ta cewa ba jari, ba jari. A'a, ka fita ko pure water ne ka fara siyarwa. Ta dalilin pure water sai ka samu promotion, ka fara sai da soft drink. Daga soft drink kaga ka buɗe ƙaton provision ko store. Daga nan kuma kaga sai kaga ka girma ka zama wani. Amma in dai baka fara daga kaɗan ɗin nan ba, to in mai yawan ma suka zo ba za ka iya ba. Wannan shine a taƙaice. Ka sani cewa aiki shine mafita, ba yawan surutu ba. Na gode.